Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, ranar Lahadi, kwanan wata 16 cikin watan Afrilu, shekarar 2023. Masu hallaka kadara magana, masu hallaka kadara magana. Inda aka ba mu karatu yana daga Sama'ila ta biyu Sura 1 aya 1 zuwa 16. Sama'ila ta biyu Sura 1 aya 1 zuwa 16. Bayan rasuwar Saul, sa'ad da Dauda ya komo daga karkashe Amalakawa, ya yi kwana 2 a Ziklag. Kashe gare sai ga wani mutum ya zo daga sansanin Saul da tufafinsa a yage da ƙura kuma a kansa. Da ya zo wurin Dauda sai ya faɗi ƙasa ya yi gaisuwa. Sai Dauda ya tambaye shi ya ce, "Daga ina ka zo?" Ya ce, "Na tsere ne daga sansanin Isra'ilawa." Dauda ya ce masa, "Faɗa mini abin da ya faru." Sai ya ce, "Mutane sun gudu daga bakin daga, an kuma kashe galibin mutanenmu. Saul da ɗansa Jonathan kuma sun mutu." Dauda ya ce wa mutumin, "Ta yaya ka sani Saul da ɗansa Jonathan sun mutu?" Mutumin kuwa ya amsa ya ce, "Ya zama fa ina kan dutsen Gilbowa, sai ga Saul ya jingina a mashinsa. Karusai da mahayan dawakan abokan gaba sun rutsa shi. Da ya waigaya ya ganni, sai ya kira ni, ni kuwa na amsa na ce gani. Ya ce mini, wane ne kai? Na ce masa ni Ba'amaleke ne. Sai ya ce mini, zo ka kashe ni gama ina cikin azaba, amma raina bai fita ba. Sai na tafi na kashe shi domin na tabbata ba zai yi rai ba bayan ya faɗi. Na kuma cire kambi da yake kansa da kuma munduwa da ke hannunsa. Ga su nan na kawo wa Ubangijina." Sai Dauda ya yayyage tufafinsa, duka mutane da suke tare da shi kuma suka yayyage nasu, suka yi makoki da kuka da azumi har maraice saboda Saul da Jonathan ɗansa da mutanen Ubangiji da gidan Isra'ila, domin an karkashe su a yaƙi. Dauda ya ce wa mutumin nan da ya kawo labarin, "Daga ina ka zo?" Sai ya ce masa, "Ai ni ɗan wane bako ne, Ba'amaleke." Dauda ya ce, "Me yasa baka ji tsoro ka mika hannunka ka hallaka wanda Ubangiji ya keɓe ba?" Sai Dauda ya kira ɗaya daga cikin samare ya ce musu, "Ka kashe shi." Ya dai buge shi ya mutu. Dauda kuwa ya ce, "Alhalin jininka yana bisa kanka, tunda yake da bakinka ka ce, ni ne na kashe wanda Ubangiji ya keɓe." Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar haddacewa na daga Karin Magana Sura 21 aya 23. Karin Magana Sura 21 aya 23. Wanda ya kiyaye bakinsa da harshensa, to ya kiyaye ransa daga hallaka. Karin Magana Sura 21 aya 23. Karin Magana Sura 21 aya 23. Wanda ya kiyaye bakinsa da harshensa, ya kiyaye ransa daga hallaka. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta. Amin. Kaunataccen Ubangiji, masu hallaka kadara magana, masu hallaka kadara magana. Kaunataccen Ubangiji, idan ba za ku iya sarrafa harshenku ba, to, ba zai jima kafin ku yi magana da kanku wadda za ta kai ku cikin halaka. Wato, duk wanda bai ya iya sarrafa bakinsa, duk wanda bai ya iya kame bakinsa, to lalle zai faɗa ya wuce gona da iri, kuma irin wannan tana iya kawo halaka. Ɓoyewa bayan bukatar yin magana koyaushe shine bukatar samun lura ga mai magana. Wato yawanci masu son yin magana da yawa za a ga cewa suna ɓoyewa ne domin suna so kullum suna yin magana. Domin me? Domin bukatar jan hankali kowa gare su. Wato sun fi so duk inda suke a kula da su. A Turanci ana ce notice me. Kuma wannan kaɗai ya isa ya hallaka mai son yawan magana. A cikin karatunmu na yau, Mun karanta game da saurayi wanda kawai yake son samun kulawa da ba dole ba. Ya tsara wani labari da yake tunani zai burge Dauda. Ya gaya masa cewa ya kashe Saul. Bai san cewa neman suna zai kai shi ga ajali ba. Tunda Dauda ya tambaye shi, yaya kai ka san cewa Saul ya mutu? Ya ce, ai ga kambinsa, ga kuma abin hannunsa da na ɗauko na ciro daga gawansa, ya yi shiru. Amma sai yana so ya burge Dauda da cewa ai shi ne ya taimaki Saul ya kashe shi. Bisa haka sai Dauda ya ce masa, idan muka dubi a Samaila ta biyu Sura 1 aya 16, Samaila ta biyu Sura 1 aya 16, sai Dauda ya ce mishi, jininka ya tabbata a kanka, gama bakinka ya ba da shaida a kanka, yana cewa na kashe zaɓaɓɓen Ubangiji. Bari Ubangiji Allah ya raba mu da irin wannan, amin. Kaunataccen Ubangiji, a yarda da ni gwargwadon yadda kuke rage yin magana zai fi kyau a gare ku. Wato idan muka koyi kame bakinmu, ba mu da saurin magana, to wannan ya fi kyau. Domin duk abin da muka faɗa ana rubutawa, kuma za a sake buga shi a ranar sakamako. Wato kowa zai tsaya ya bayyana kansa a kan kowane kalma da ya furta. Yesu Kiristi ya ce a cikin Matiyu Sura 12 aya 36, Matiyu Sura 12 aya 36, Yesu ya ce, amma ina gaya muku kowace kalmar banza da mutane za su faɗa, za su ba da amsa a ranar shari'a. Wato duk wani kalma da mutum ya furta, to lalle ranar shari'a za a tambaya, kuma kowa zai ba da bayani. Bari Ubangiji Allah ya kuɓutar da mu, amin. Ina cikin wani taro wata rana da wasu manyan bayin Allah, wato masu hidiman Allah suke gurin. Sai ga wani ɗan uwa da ya yi ta yin magana akai-akai, maganar har ta zarce, har na ce masa, yallaɓai, kana ganin ka fi kowa sani ne a nan? Idan za ka iya yin shiru ko na ɗan lokaci kaɗan, kana iya koyon wani abu daga sauranmu. Kaunataccen Ubangiji, masu hikima suna saurara fiye da yadda suke magana, domin su san cewa da zarar sun fahimta, to abin da za su faɗa zai fi amfani. Wato, kaunataccen Ubangiji, idan aka haƙura, aka kasa kunne, aka samu fahimta, to lokacin da za a yi magana, maganan za ta fi tasiri, za ta fi amfani. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Har yanzu idan muka dubi Yakub Sura 1 aya 19, Yakub Sura 1 aya 19 ya ce, don haka ‘yan uwa kaunatattu, bari kowane mutum ya yi saurin ji, ya kuma yi jinkirin magana, ya yi jinkirin fushi. Wato inda muka karanta ya ce, idan akwai abin da za a yi saurin yi, shine saurin ji, amma kuma in ya zo ga magana a yi jinkiri, in ya zo ga fushi a yi jinkiri. Wato wayannan abubuwa biyu, magana da fushi, kada a shige su cikin hanzari. Wannan darasi ta ce dole ne ku yi saurin ji kuma ku ki jin, kuma ku yi jinkirin yin magana da fushi. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon fahimta da yin haka, amin. Idan muka dubi Karin Magana Sura 10 aya 19, Karin Magana Sura 10 aya 19, a cikin yawan maganganu zunubi zai kasance can, amma wanda ya kame bakinsa yana da hikima. Wato inda muka karanta yanzu yana nuna mana cewa kame harshenku shine babban abin da ya fi amfani, shine babban mabuɗin rayuwa mai tsarki. Wato duk wanda yake so ya yi rayuwa mai tsarki, to zai zama mutum mai kame bakinsa. Kada harshenku ya kai ku jahannama, wato wuta. A cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, an ja hankalinmu ga wurin addu'a kamar haka. Ya Uba, ina roƙonka ka bani alheri in mallaki harshena a kowane lokaci a cikin sunan Yesu, amin. Maimaitawar addu'a. Ya Uba, ina roƙonka ka bani alheri in mallaki harshena a kowane lokaci a cikin sunan Yesu, amin. Bari Ubangiji Allah ya ji addu'armu da kukanmu, ya ba mu zarafi da iko na kame harshenmu domin kada mu faɗa saurin magana, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki da muke cikin shekara guda, muna cin gaba da Sarakuna ta Fari daga Sura 19 har zuwa 20. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki da muke yinsa cikin tsawon shekara guda, muna cin gaba da Sarakuna ta Fari daga Sura 19 har zuwa 20. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fassara. Wassalam.